مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم الاثنين 15 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya zo daidai da 25 ga watan uku miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihi ya inganta shekara ta 2024. Muna yi wa Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai godiya, wanda cikin ikonsa da yardansa da ƙaddarawansa da hukuntawansa ya sake yi mana arzikin sake haɗuwa a wannan guri mai albarka, a wannan masallaci mai albarka na Juma'a na Dutsen Tanshi, Bauchi, a jihar Bauchi, a kuma cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Ba don komai ba sai don ci gaba da karanta Alƙur'ani mai girma da kuma ƙoƙarin fassara shi gwargwadon fahimta bisa ga fassarar magabata. A wannan mimbari na babban malami a Dr. Idris Abdulaziz hafizahullah, da yake iya ƙoƙari gwargwadon iyawa bisa ga kare tauhidi da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka wa malam da alkhairi mai yawa. Allah kuma ya ƙara tabbatar da dugadugansa kan wannan da'awa mai albarka, da'awa ta alkhairi. Allah ya sa ya tabbata a kanta har zuwa lokacin da rayuwarsa za ta kawo ƙarshe. Allah kuma ya amfanar da mu da da'awar baki ɗaya. Sannan muna wannan addu'a ba wa shi malam kaɗai ba, dukkan wani malami mai kira kan tauhidi, mai kira kan sunna, Mai tafiya kan tafarki na gaskiya, Allah ta'ala ya tabbatar da digadigansa akan wannan aiki har ƙarshen rayuwarsa. Allah kuma ya amfanar da al'umma da wannan da'awa, ya sa da'awar ta zama ita ce jagora gare su zuwa gidan aljanna gobe kiyama. Kamar kullum, kafin mu fara karatu, muna gabatar da neman addu'a daga gurin 'yan uwanmu da muke tare da su a nan, waɗanda suke sauraron karatunmu da ma waɗanda suke sauraron karatunmu a wajen masallaci, da ma dai waɗanda suke sauraron karatunmu da kallon karatunmu a social media, su samu a cikin addu'o'i na alkhairi, musamman malaminmu, su sa shi a addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mishi mafita a cikin wannan jarabawa da Allah ya jarabce shi da ita. Allah ya sa ya ci wannan jarabawa. Allah ya taimake shi a kayi, Allah kuma ya karfafi zuciyarsa, Allah ya agaje shi, Allah kuma ya sa ya ga ƙarshen wannan jarabawa cikin imani da sabati, tare da dukkan sauran 'yan uwa ma da suke cikin jarabawa makamanciyar irin wannan jarabawa, Allah ya kawo masa ƙarshen jarabawarsu. Mu ma kuma Allah ya sa mu ci dukkan jarabawar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya jarabce mu da ita. Sa'an nan kafin in shiga karatu kai tsaye, ina so in ɗan ja hankali ne a gurguje game da wani abun da ya faru jiya a wani guri da aka taru don karɓan wani kaso na dukiya ko kaso na kuɗi, wato na zakka, wanda a sanadiyar wannan haɗuwa ɗin an rasa rayuka, kuma rayukan na mata. Wasu matan sun haihu a nan yadda labari ya zo, in ruwayar ta tabbata, amma mutuwa kan tabbas babu shakka akwai dalilai da suka tabbatar da cewa an sami mace-mace a wannan taro ɗin na mata kuma. Sannan akwai mata da suka haihu a gurin. Wasu matan sun haihu, ‘ya'yan da suka haifa ɗin sun mutu. Akwai wadda ta haifi ‘yan biyu, sai ‘yan biyu ɗin gaba ɗaya sun mutu a nan. Akwai wadda kuma ta haifi ɗa ko ‘ya ce guda ɗaya, kuma abin da ta haifa ɗin ya rasu, kuma ita ma ta rasu. Sannan akwai wata budurwa ma a kewayen nan anguwan take, ɗazu ma in ba kamar na abin nan ba an sa hoton gawanta a social media. La'alla wasu a cikinku sun gani, la'alla wasu a cikinku ba su gani ba. To ni dai na gani. Sa'annan ina ga har a labarai an ɗan shigo da wannan bayani ɗin. To abin da nake so in ja hankali a kai shine, ina kira ne zuwa ga jama'ar mu gaba ɗaya mu zama masu ƙana'a. Abin da nake nufi da ƙana'a shine wadatar zuci. Kar ka zama mai tsananin ƙwallafa rai akan abin duniya. Duk da ana cikin wani irin yanayi, ana cikin wani irin hali, wanda a irin wannan taro za ka samu gaskiya wani kam dole ne ba yadda ya iya ya kai shi wannan taron. To kaga za ka iya ba shi uzuri. Wani kuma ya je wannan taro ne domin son ransa ko kuma domin rashin ƙana'arsa, saboda shi manufarsa ita ce ya tara abin duniya. Bi ma'ana yana da wata mallakar ta dukiya, yana son kuma ya sake karɓan wata ya ƙara a kai. To kaga wanda ya je da wannan manufa bai kyauta ba. Kuma ire-iren waɗannan tarurruka sau da yawa ba su haifar da alkhairi. Sharri ne ke biyowa bayan su, musamman a ce mata. Wasu matan ma sukan fita su tafi gurin ba da izinin mazajensu ba, ba kuma da sanin mazajensu ba.
Kamar wata ɗaya daga cikin waɗanda suka rasu ɗin, an ce sadda ma ta tafi wannan gurin mijinta bai sani ba, sai haihuwarta a gurin ya je, da ya je haihuwar kuma ya kama hanya ya tafi gurin, ƙarshe ya ambata mata cewa ya sake ta. Bayan furta wannan lafazi ba ɗau lokaci ba kuma sai ita ma Allah ya yi mata rasuwa. To akwai dai ire-iren labaran suna da yawa, an ambaci cewa mutane sun ɗan mutu haka a gurin. Wanda ma a anguwanmu ga shaida nan baya kaɗan, wata ɗaliba budurwa ce ma bata yi aure ba. Na malam? A anguwanku? Eh, ana yi yanzu haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaji? To ka gani ko? To gaskiya a nan gangaren kuma akwai ta rasu a wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To gaskiya ina jan hankali ga iyaye mata, don Allah, don Allah, don girman Allah, su sa wa kansu ƙana'a, su wadatu da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya wadata su da shi ko ya ba su, su takaita a kansa. Ita wannan matan da akwai marayu biyar a gabanta, ai shi yasa ka ji a magana ta nake cewa akwai waɗanda lalle dole ka ba su uzuri. Dolen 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 yanayi matsatsi na rayuwa ne ya kai su, wannan dole za ka ba su uzuri. Amma da yawa daga cikinsu ba uzuri ne ke kai su ba. Da yawa daga cikinsu. Da an ruwaito wani labarin cewa akwai wadda a gurin bayan rasuwanta ma an samu kuɗaɗe masu yawa a jikinta. Na'am? To ka gani ko? Na'am. Tana samun kuɗi, amma kuma da kuɗin alalitanta. An ce aƙalla kuɗin ko ya kai ₦100,000 ko ya tsallake. Amma kuma ta je ta shiga layi ana ture-ture ana matse-matse da ita akan kuɗin da bai fice ₦5,000 ko ₦10,000 ba. To amma ma an ce 5,000 ne. To wannan ina son in ja hankali ne ga mataye, don gaskiya yau abin ya zama abin ban tsoro. Mata sun zama su ne mabiya gidajen masu kuɗi, mabiya gidajen 'yan siyasa, masu roƙe-roƙe akan hanyoyi, masu tare mazaje ma su yi magana da su a hanyoyi don neman wani abu na mata'in duniya. Kuma wallahi wasu da ganga suke yi, ba na ce duka ba. Da yawa akwai waɗanda sun shiga wani hali ne suka kai ga wannan munzili. To don Allah ina ba da shawarar, in ba damuwa ta kai ka ƙarshen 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 ƙarshe ba, ki kiyaye kanki da zuwa ire-iren waɗannan gurare saboda abin da ka iya faruwa da yawa na kaskanci da walakanci, kila ma ya iya kaiwa zuwa ga taɓa lafiyar jikinki, ƙila ma ya iya kaiwa har ga rasa rayuwa kamar yadda ya faru. Don gaskiya abin da ban tsoro sosai. Kamar yadda a anguwan nan ma kana zaune za ka gani wani lokaci za ka ga gayyar mata, musamman juma'a juma'a, suna bin gidaje gidaje na 'yan siyasa, gidaje gidaje na masu kuɗi, gidaje gidaje na masu ɗan hali, gidaje gidaje na masu dan mai dan ɗan wani abin da bai taka kara ya karya ba. Wasu da yawa daga cikinsu za su iya zuwa su yi aikatau su sami kuɗi, za su iya kama hanyoyi daban-daban su nemi kuɗi ba ta wannan hanyar ba, amma suka mai da wannan hanyar ita ce hanyar rayuwarsu a koyaushe. To a nan ina jan hankali ga iyaye mata, don Allah, don Allah, don Allah, su kame mutuncin kansu kuma su zama masu ƙana'a. Gashi ma ina ba su addu'a na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in suka dinga yin wannan addu'ar za ta zama da izinin Allah mai kare su daga irin wannan, za ta sa musu ƙana'a a zukatansu. Shi yasa annabi baya rabuwa da wannan addu'a, Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina.
Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Idan suka ta wannan addu'a, da izinin Allah za su sami ƙana'ar zuciya. Allah zai sa zuciyarsu ta zama mai wadatuwa da abin da Allah ya ba su. To mafi danjar kuma a irin wannan fita shine mata da suke fita ba da izinin mazajensu ba, suke sulalewa su tafi irin waɗannan guraren. Sun san mazajensu ba sa yarda da wannan. Su kawai za su je ne ba don sun rasa wani abu a gidansu ba, illa iyaka don su samu wannan abin, ko su yi wata sana'a da shi, ko su yi wata harkar su ta daban da shi. Sun fita ba tare da sanin mazajensu ba don su je su samu wannan. To kaga wannan in abu ya same su fa akwai matsala. Yanzu mu kaddara waɗanda suka rasu a guraren nan, ƴan sun tafi ba tare da izinin mazajensu ba, me za su ce wa Allah? Idan ba Allah ya musu rangwame ba, in ba Allah ya musu ahuwa irin tasa ba, in ba Allah ya musu sassauci irin sassaucinsa ba, to wayannan matan za su iya cancantar uƙubar Ubangiji gobe kiyama, sai dai Allah ya musu rahama. Saboda haka mata, don Allah a takaitawa kai irin wannan kwaɗayin, a takaitawa kai irin wannan yawan son duniya ɗin, a takaitawa kai irin kutsa kai a cikin irin wannan musibar da abu da take jawowa na da yawa. To muna addu'a dai ga waɗanda suka rasu, Allah ya musu gafara, Allah ya yafe musu, Allah ya yafe musu, tunda ko da sun yi laifi, shari'a bata hana mu nema musu gafara a gurin Allah ba. Waɗanda suka yi laifi a cikin nasu, shari'a bata ce kar mu nema musu gafara ba. To Allah muna roka musu gafaran Ubangiji, Allah musu gafara. Sa'annan nasiha ce ga mawadata, nasiha ga mawadata. Mawadata, wannan zakka ɗin mun koma wani salo wadda ba haka ne ya kamata mu dinga ba da zakka ba, ba haka ne ya kamata mu dinga taimakawa ba. Ta hanyar yau da yawa mawadata in za su cire zakka sun fi so su tara talakawa a gidajensu, a sa su layi-layi, su cunkusu su taru a guri ɗaya kamar awaki, a dinga fitowa da abin da bai zai kai su cefanen wuni ba ko cefanen wuni da dare ɗaya a dinga miƙa musu. Ana ta faɗa, ana ture-ture, ana ta yin abin da bai dace ba. Wanda kuma wadata kun san hanyar da za ku bi don ku raba zakkan nan ba tare da an samu matsala ba. In wadata ta kai wadata ta raba zakka ɗin nan, menene yasa ba za ka bi masallatai masallatai ba ko limamai limamai ka sa su su nemi talakawa mabukata da suka cancanci a ba su zakka, a zo da wannan zakkar? In ma kuna ganin kaman kuna da shakku ne ko ba za a raba ba, ku haɗa da wasu wakilanku mana a gurin da za a nemi talakawan da suka dace a ba su wannan zakkar a ba su, da suka dace a ba su wannan zakkar a ba su a sawwaƙe, ba irin wannan tsari da kuka buɗo ba. Mataye za su je su taru, su yi dandazo, su yi cikowa, su yi ambaliya, a ta ture-ture, wanda su yanayin jikinsu ba zai iya jurewa haka ba, ba su da ƙarfin yin haka. To kuma mawadatan akwai laifinku a ciki, kuma mawadatan akwai laifinku a ciki. Ta iya yiwuwa ku ce to ai abin da yasa ake tara su a gidaje, ai ana so ne a san cewa kuna ba da zakka saboda sauran mawadata ma su yi koyi da ku. Ba zai fice wannan hujjar ba. In dai wannan ne, idan kuka zo kuka bayar a masallatayya masallatayya, ai labari za ta ishe wa duk sauran mawadata, wani ya fitar da zakka, amma ya zamana da ikhlasi. In ma da za ku ɓoye zakkar ku bayar da ita ma ya fi alheri.
Ku ɓoye, ku bayar a ɓoyen ma yafi alheri. Allah ya ce in kun bayyana sadakoki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي.
Na'am.
وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم.
Na'am. Allah ya ce idan kuka bayyana sadakoki, wato na zakka, kuka bayar a fili a bainar jama'a, Allah ya ce madalla da wannan zakka da kuka bayar ɗin. Allah bai ce bai karɓa ba, Allah ya karɓa. Amma fa in kun bayyana ɗin ba dariya ba, ba ka bayyana ne don a gani girman ka ya ƙaru ka samu wata daraja ko ka samu wata martaba ba, kai kayi ne don ka ja hankalin mawadata ƴan uwanka su ma su dinga cirewa, Allah ya ce ya karɓa. Amma fa in ka bayyana da niyyar riya ne don a gani, don wani abu daban, Allah ba zai karɓa ba. Ƙarshe sai Allah ya ce wa in tukhfuha, in kuka ɓoye zakkar, wa tu'tu hal fuqara'a, kuka ba talakawa zakkar a ɓoye ba ku fito a bainar jama'a ba, Allah ya ce fa huwa khairul lakum. Ko wa in tukhfuha wa tu'tuha al fuqara fa huwa khairul lakum. In kuka ɓoye zakkar kuka bayar da ita a sirrancewa talakawa mabukata, haka din yafi alkhairi gare ku. Mawadatan sai an gwada musu ne kafin su cire. Kullum ba a karanta musu ayoyin Allah ne, ba wai lalle sai wani ya gwada musu sun gani kafin su cire ba. Saboda haka inda za ku ɓoye ma ku cire a ɓoye da ya fi alkhairi a gare ku. To in ma za ku bayyana mawadata, ku bi hanyar da ta gabata, da ta dace. Akwai limamai na masallatai, akwai jagorori shugabanni na al'ummomi wanda ta hanyar su za ku iya bi ka ce to don Allah wane ka ɗan bincika min wasu mabukata a cikin jama'arka kamar mutum kaza, ko ba haka ba ne? Kai ma ka bincika min a cikin jama'arka mabukata kamar mutum kaza, kai ma a ɓangaren ka ka nema min wasu mabukata kamar mutum kaza. A sami waɗannan jama'ar a basu a sawwaƙe, ba turereniya, ba zage-zage, ba buge-buge, ba matse-matse, ba zage-zage, ba cunkoso, ya fi alkhairi. Amma kun koma da yawa mawadata sai dai ku tara mutane a gidajenku, abin ya wuce misali. Ƙila ma a sanar a social media ko a gidajen rediyo, wani ma ba a nan garin ma daga wani wuri zai zo. Na'am malam. Na'am. Da abin ya faru sai wani malami ya fito, a na samu labari ai. Na samu labari. Na sa wato da yawa idan ka duba mutanenmu a yau akwai matsala. Idan dai har mutum yana samun wani abu a jikin wani, to daga nan kuma shikenan. In dai har mutum na samun wani abu a jikin wani shikenan, shi zai ci gaba da samu kuma zai ci gaba da kange masu samu. Haka suke yi. Inda wani zai bullo yana son ya samu ma kange shi za su na yi, saboda su kawai suna samu. Wasu a cikin jama'a haka suke yi. Wasu a cikin jama'a haka suke yi. Sai ka samu illa iyaka za su ba da kariya akan abu ko da ba haka abin yake ba, saboda su abin da suke samu. Amma inda su ba su samun wani abu ba za su ba da irin wannan ba. To da haka ni dai ga shawara ta da ta bayar, shawara na bayar. Shawara kuma ba lalle ba ne a ɗauka. Abin da ya kamata mawadaci, in dai zaka bayar da wannan zakkar don Allah ne, in zaka bayar don Allah, don neman yardan Allah, a nemi wasu ɗaiɗaikun jama'a daidaita aka ba su abin da ya kamata. In Allah ya ga dama wata shekara sai ga su ma suna cire zakkar, su ma suna fitarwa. Kaga yawan cunkoson jama'an da ke zuwa gurin kunnan wasu sai su tafi can. Amma ina da yawan mawadata wallahi ba sa son talakawa su zama mawadata. Wannan halin su kenan.
Da yawan mawadata ba sa son talaka ya zama mawadaci irinsu. Kullum suna son talaka yana nan a ƙasansu, bayi da komai, suna walakanta shi, ya zama bawa a gare su, suna juya shi da suka ga dama. Da yawan mawadata haka suke, shi yasa ba za su baka abin arzikin da zai ishe ka ba. Illa iyaka a baka na mugunta, a baka na ƙyashi, kar ka zama wani abu, kar ka zama wani. To Allah kuma shine mai mai da mutum wani. Dan kawa mutum kyashi ma ka ba kar ya zama wani, wallahi ƙarya kake yi. Dan kun ba wani ɗan kaɗan saboda kar ya zama wani abu, abun na Allah ne. Inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Allah ga dama sai ya daga mutum. To da yawa daga cikin waɗanda suke ba da irin waɗannan kariya kariya ɗin, zaka samu wasu interest ɗin kansu suke karewa, wanda suna faɗa ne a ƙiri-ƙiri-ƙiri sun ga abin da bai dace ba, kuma sun san ba haka ne ya kamata a yi abin ba daga cikin malamai, amma sukan ki faɗan abin yadda ya kamata a yi shi. Don me? Don wani interest ɗin kansu. Don wani interest ɗin kansu. Muna gani ai wasu da yawa daga cikin malaman baka gansu ba a gindin mawadatan yadda suke yi. Wasu har kwashe takalmi mawadatan suna rikewa a hannunsu. Muna samun labari wasu a cikin su har kwashe takalmin mawadatan suna riƙe musu don girmamawa, don neman biyan wata buƙata a gurinsu. To mu wannan abin da muke faɗa ɗin ba muna faɗa ne da wata manufa ba. Dama musulmi ga ɗan uwansa musulmi mai nasiha ne. Don haka muna ba da shawara ga dukkan mawadatanmu, in za su yi irin wannan kaso na zakka ɗin, su bi irin wannan tsari ɗin a jarraba a gani. Duk wani mutumin da ka san yana da wani jagoranci, in ma kana jin tsoron ko ba zai ba su ba ne, kai da kanka ka zo ka a kira iya adadin mutanen da ake so a sirrance a ba su. Mutum 10 ne, a'a samu mana mutum 20. Da Allah aka samu wannan mutanen za a samu hayaniya? Babu. Wata anguwar ma ka samu kayi haka, wata anguwar ma ka samu kayi haka, wata anguwar ma ka samu kayi haka. Amma irin wannan layin, wallahi ake ban labari aka ce akwai matar da ta samu layi na kashi 3. Wai dama akwai layin makafi, akwai layin guragu, akwai layin suwaye, kowane layi sai da ta tsaya, kuma kowane layi sai da ta samu. Kaga ba tsari. Ta karɓa a layin makafi, ta karɓa a layin guragu, ta karɓa a layin masu lafiya, la'alla ta karɓa ma a wani layin daban. To don Allah, duk abin da za mu yi mishi khalisan liwajhillah. Sa'annan mu kuma masu faɗakarwa mu dinga faɗakar da abin da zai zama shine mafi daidai, ba dan wani abin da muke samu ko a jikin wani ko ake ba mu a jikin wani ko abin nan ba. Mu kiyaye irin wannan, mu kiyaye irin wannan, mu faɗi abin da shine mafi dacewa. Da fatan Allah ya sa su mata da muka musu nasiha sun ji, Allah ya sa kuma su ma mawadata da muka musu nasiha muka ba su shawara, Allah ya sa wannan shawarar za ta yi amfani a gaba domin gujewa irin wannan matsala da aka samu. Yanzu ko shi wanda ya raba wannan abin ya faru a sanadiyyar taron da ya shirya, ya yake ji a ransa? Na tabbatar ba zai ji daɗi a ransa ba. Na tabbatar zai ji damuwa a ransa. Na tabbatar zai shiga wani irin yanayi, zai ma yi da na sani da bai yi irin wannan taron ba. To don haka a gaba, don Allah mawadata mu yi ƙoƙari. Abin da kuke na alheri ba mu kushe ba, ko ba haka ba ne? Ba za mu ce wannan abin da ake riba bayan Allah da su samu biyan buƙata ba a yi abin da yake daidai ba. A'a, taimakawa bayan Allah ta hanyar bas ɗin abu ne daidai, amma tsarin cikin ne muke magana akai. Allah ta'ala ya sa wannan tsari ya gyaru a gaba, a samu canji mai kyawu. Allah kuma ya gafarta wa waɗanda suka mutu, Allah ya ba su aljanna. Wanda suka yi kurakurai a cikinsu ma Allah ya yafe musu kurakuran nasu. Waɗanda ma suka je da wato buƙata ta gaske duka, inda ya rasu Allah ya musu gafara. Waɗanda ma ba su rasun ba, muna roƙon Allah musu gafara, Allah ya sa kuma wannan saƙon namu ya ishe musu, Allah ya sa su gyara halayensu. Yanzu misali wanda ta karɓi kaso 3 nan, ta ci haramun ko ta ci halal? Kaga ta karɓa a can, ta karɓa a can, ta karɓa a can. An ce kuma layin can na iyasuwa ne aka keɓanta, nan na iyasuwa ne aka keɓance, nan ma iyasuwa ne. Kaga in ta karɓi na layin wa'ancan ba ta ci halal ba, don ta ci abin da ba a yadda ta ci ba. To Allah ta'ala ya taimake mu, ya agaje mu, Allah ya gafarta mana, ya mana rahama, Allah kuma ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu, Allah ya raba mu da kuɗi mai tsanani, Allah kuma ya sa mu zama masu ƙana'a.
Allah kuma ya mana gafara gaba ɗaya, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Insha Allah za mu ci gaba da karatunmu daga inda muka tsaya. Wa alaikum assalam. Irin wannan hanya da ake bi ta wannan rabo, ba maslaha a cikinsa, bai dace ba. Akwai gayu a waje, an ce ma kwacewa, wasu ma kwacewa suke yi, kuma ma sau da yawa matan da suke zuwa ma suna karɓa gidan mazajen suke kaiwa, ba gidan mazajen suke kaiwa ba. Da yawa ma matan da suke karɓan ba a gidan mazajen su suke amfani da shi ba. Sun ɓata wa mijinsu suna, sun ci masa mutunci, sun ɓata masa abin nan ƙadarinsa, ba za a na ganinsa da kima ba a gurin sauran ɗaiɗaikun matan da suka san su. Dan za a iya ce ai ma har da matan wane ma, har da matan wane ma ta je, har da matan wane ma, har da matan wane ma mun ganta. Kuma wannan kuɗin ba zai gani ba, za ka samu mata je ba tare da saninsa ba. To dan Allah mu gyara, Allah ta'ala ya azurta mu da gyarawa. Malam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه.
Na'am.
إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله.
Na'am.
فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم.
Na'am. Na'am. A nan Allah Maɗaukakin sarki ya ladabtar da bayansa muminai kamar a baya yadda muka karanta ayoyin baya, Allah ya yi umarni idan zaka shiga gida ka yi sallama. Idan gidan da ba naka ba ne, in ka yi sallama ka nemi izinin shiga. In amma izinin shiga ka shiga. Idan ba a maka izinin shiga ba, kar ka shiga ka koma. Idan kuma gidanka ne, ka yi sallama, ba za a ce sai ka nemi izini ba. Idan kuma babu ma kowa a cikin gidan, aka ce ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. To kamar yadda ka yi sallama, ka nemi izini, ka shiga, idan za ka fita ma akwai buƙatar ka sake yin sallama, kuma ka faɗakar da shi wanda ka shiga wajensa in cewa za ka tafi. Na'am, domin da ka shigo wajensa ɗin nan kana ƙarƙashin abun nan ɗinsa ne. Ya kamata in za ka tafi ma ka sanar da shi. Yanzu kaga inda wani mutum zai zo ya sallama ya shiga gidanka, ko kuma ya sallama ya nemi izinin shiga gida, ka yi masa izini ya shiga gidanka ya zauna, da ya tashi tafiya kawai sai ya tafi baka sani ba. Kawai sai ka nemi ina wane yake, babu shi, ya tafi. Kaga wannan mutumin ba za ka yi masa kyakkyawar fahimta ba. Dole za ka fara zargin to me yasa ya tafi baka sani ba. Ko ya ɗauke maka wani abu ne, ko ya sace maka wani abu ne, ko kuma ya shirya wani abu ne na rashin gaskiya ya tafi. Amma yanda ya dace, yadda ya kamata, tunda zuwa ya yi sallama, ya nemi izini, kuma aka masa izini ya shigo, to ya kamata idan zai tafi ma ya yi sallama wa mutanen gidan, kuma ya nemi izininsu, ya sanar da su cewa zai tafi. Ba haka nan kawai sai tashi tafiyarsa ba. Da haka shi yasa Allah ta'ala yake ladabtar da su waye bayansa muminai a wannan ayan. Kamar yadda ya umurce su da su nemi izini yayin shiga, kamar haka ne kuma Allah ya umurce su da su nemi izini yayin da za su tafi. Musamman Idan suna cikin wani al'amari ne na taro wanda suka haɗa kan wani abu na gaba ɗaya, ya kamata kafin ka tafi sai ka nemi izinin tafiya. Kamar an zo ne ana wani taro, kaga ba za a yi taro ba face akwai shugaba a ciki. To idan wani uzuri ya bijiro maka za ka tafi, to dole ne ka nemi izinin wannan shugaba ɗin ta hanyar ka ɗaga hannu cewa alamar kana da uzuri. Ba kawai idan abu ya bijiro maka sai ka sulale abinka ka tafi ba. Wannan ya gwada ba ka da tarbiyya islamiyya, ba ka da tarbiyya irin ta musulunci. Saboda haka Allah ya ce kamar yadda ya umarce mu cewa mu nemi izini idan za mu shiga wasu gidaje bayan mun yi sallama, to haka nan ma kuma mu nemi izini idan za mu juya, idan za mu tafi daga gidajen da muka shiga ɗin ko daga gunda muka zauna tare da waɗanda muka zauna. Musamman ma idan sun kasance a cikin wani al'amari wanda ya tattaro wato jama'a, wadda taro ne na gaba ɗaya na jama'a, musamman tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan ana taro misali a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko ana tattaunawa ne akan wata matsala, ko wani taro ne na yaƙi, ko kuma taro ne na abin da ya shafi wata shawara, ko taro ne na huɗubar juma'a, to idan mutum zai juya sai ya nemi izini gurin waye? Gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan guri ne wanda akan iya magana, mutum ya yi magana da baki, nemi izini da baki. Idan guri ne wanda ba a magana, mutum ya nemi izini ta hanyar ishara da yatsarsa da gwada alaman cewa zai fita ko zai tafi ko yana da uzuri. Idan aka masa uzuri sai ya tafiyarsa. Malaman tafsiri suka ce wannan ayan ta sauka ne a lokacin da ake tona wato ramin nan na Khandaq. Muna tarihi wannan rami da aka tona ko aka kewaye ina da shi? Madina da shi. Ranan da ake tona wannan rami na Khandaq din, a wannan lokacin da ake tona ramin, wasu daga cikin munafukai sun dinga sulalewa, sai su sulale su gudu, wannan ya sulale ya gudu, wannan ya sulale ya gudu. Amma waɗanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam masu imani na gaskiya, so idan ma wani uzuri ya zo musu, suna so su je su biya wata buƙatar su, suna so su je su yi wani al'amarin su, to suka nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu izini. Ba sulalewa za su yi su tafi ba, sai su ɗaga hannu ko su faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam muna da uzuri kaza, Annabi a ba mu dama mu tafi. Sakamakon haka shine Allah ya sauko da wannan ayar. Wato Allah yana yaban mu'mine masu neman izinin, yana kuma zargin su munafukai da ba sa neman izini, wanda in suka tashi dama aikin nasu ba saboda Allah suke yin sa ba, suna yin sa ne da kasala, suna yin sa ne da lalaci, suna yin sa ne da rashin niyya mai kyau. Domin rashin niyya mai kyau yakan sa lalacin jiki, rashin niyya mai kyau yakan ragewa mutum ƙarfin gwiwan yin abu. Sakamakon haka su wayannan munafukai da suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dama aikin nasu na riya ne, dama aikin nasu na munafurci ne. Dan haka in sun ga aiki yayi aiki, sai su dinga sulalewa, sai su dinga sulalewa a fakaice, sai su dinga sulalewa ba tare da sanin Annabi sallallahu alaihi wasallam su tafi. Sai Allah ya ce innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi. Allah ce iyaka kawai mu'mine na gaskiya su ne waɗanda suka yi imani da Allah da manzonsa. Wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in, idan kuma suka kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wani al'amari wanda yake na gamayya ne, na gaba ɗaya ne, lam yadhhabu, ba za su tafi ba ko da wani uzuri ya bijiro musu, hatta yasta'dhinuhu, har sai sun nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba neman su za a yi a rasa ba, ba kawai rasa su za a yi a cikin al'umma ba, ba kawai daina ganin su za a yi ba, ba gudu za su yi ba.
Suka nemi izini gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ya yi musu izini sai su tafi, in bai yi musu izini ba kuma sai su haƙura. Shi yasa Allah ya ce iyaka kawai muminai su ne waɗanda suka yi imani da Allah da manzonsa. Shi yasa aka innama adatun min adatil hasr, adatun min adatil hasr, wato innama ina tana iyakance muminai na hakika ne da suka yi imani da Allah da manzonsa. Allah ce iyaka kawai muminai su ne waɗanda suka yi imani da Allah da manzonsa hakikanin imani na gaskiya, ba imanin munafurci ba. Kuma in sun kasance tare da manzon Allah akan wani al'amari wadda na gamayya ne, to ba za su tafi ba har sai sun nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce innal ladhina yasta'dhinunaka, Allah ya ce lalle ne waɗanda suke neman izininka idan ana cikin wani lamari na gamayya, suke neman izininka kafin su tafi, ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi, wa'annan kawai su ne waɗanda suke yin imani da Allah da manzonsa. Don haka fa idasta'dhanuka li ba'd sha'anihim, idan suka nemi izininka ya manzon Allah ga wani shashen sha'aninsu, ga wani shashen al'amuransu, suna da wata buƙata daga cikin bukatu, fa dhal liman shi'ta minhum, Allah ce kai izini ga wanda kaga daman yi masa izini daga cikin su. Kai izini ga wanda kaga daman yi masa izini, wastaghfir lahumullah, kuma ka nema musu gafaran Allah. Ka nema musu gafaran Allah. Inna Allaha ghafurur rahim. Lalle Allah mai yawan gafara ne kuma Allah mai yawan rahama ne. Allah ka gafarta mana kamar rahama. To wannan ba wai ya takaita ba ne kawai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya shafi dukkan jama'ar mu'minai. Duk wani abu da za ku yi na gamayya, kuna da jagora, kuna da shugaba, bai kamata haka nan kawai a neme ka a rasa ka ba, ka sulale ka tafi. Wannan yana gwada rashin tarbiyyanka, wannan yana gwada rashin ladabinka, wannan yana gwada rashin sani ya kamatanka, da kuma rashin girmamawa da kaddarawa da kimantawa ga jagoranka. Da haka idan ana cikin wani al'amari na gamayya, ko ana wata zama ce ta gamayya, ko ana wata shawara, ko kuma ana jihadi ne, ko kuma ana huɗuba ce ta juma'a, kana gaban limami yana kan mimbari yana huɗuba, sai wani abu ya bijiro maka, ba kawai tashi za ka yi ka tafi ba, sai ka yi haka, sai ka ɗaga hannu ka gwada alama. Kaga ba za ka yi magana ana huɗuba ba, amma sai ka gwada alamar za ka fita. In ka gwada alama, shi limaminka, shi malaminka da kake gabansa yake maka wa'azi, yake faɗakar da kai, zai san cewa kai ɗin nan kana da tarbiyya, kana da girmamawa, kana da mutunci, kuma kana da ladabi wanda ya kamata. Saboda haka Allah ya yabi wa'annan bayan Allah mu'minai waɗanda suke neman izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan za su je biyan wasu bukatunsu, ko kuma idan wani lamari ya bijiro musu, waɗanda ba sa yin aiki irin aikin da munafukai suke yi, su sulale kawai su tafi, sai dai a neme su a rasa, sun gudu kuma sun tafi kenan. Dama su ba dan Allah suka zo ba, amma mu'mine su ba sa yin haka. Wannan kuma shine abin da ake son dukkan jama'ar mu musulmi su tafi a kansa. Allah ta'ala ya ba mu dace. Sai Allah ya ce
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sake shiryar da mu zuwa ga wata ɗabi'a mai kyau da kuma wani ladabi mai kyau, don dai a gwada mana girmama na gaba. Girmama na gaba umarni ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala, matuƙar girmamawan bata saba wa Allah ba, bata saba wa addinin Allah ba, Bata saba wa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan kuma mun rasa shi da yawa. Don tarbiyyar mutanenmu da yawa a yau ba sa girmama na gaba da su, ba sa girmama malami, ba sa girmama mai karantarwa, ba sa girmama mai ba su darasi, ba sa girmama mai musu limanci, ba sa girmama wanda ya girma, wato wanda ya girme su, ba sa girmama dukkan wani wanda yake da wata girma. To wannan rashin tarbiyya ne, kuma ɗabi'a ne wanda yake ba ɗabi'ar musulunci ba. To wannan Allah ya faro mana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin shine me? Shine jagoran mu gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Allah yana gwada mana mu girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu kaddara shi, mu kimanta shi, mu daraja shi. Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha. Kar ku sanya kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsakaninku ya zamana kaman yadda shashen ku suke kiran shashi. Bi ma'ana kar ku ɗauka yadda za ku kira manzon Allah haka za ku kira sauran mutane, ko yadda kuke kira sauran mutane haka za ku kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga zama babu girmamawa kenan. Yadda za ka iya kiran wani da sunansa, za ka iya ambatansa da sunansa ka kira shi, kar ka ɗauka irin wannan kiran za ka wa annabi. Ko kuma yadda za ka ɗaga sautinka ka ce Ibrahim ko ka ce Musa ko ka kira wani, kar ka ɗauka in za ka kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka za ka yi masa kira. A'a, shi manzon Allah ka kira shi da mutuntawa da ƙaddarawa da kimantawa. Duk da akwai fassarar malamai daban-daban akan cewa la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha. Wasu malaman suka ce abin da ake nufi shine fassarar da muka yi ta farko, kar ya zamana yadda kuke kiran shashan ku ya zama haka za ku kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma suka ce a abin da aya take nufi kar ku ɗauka yadda addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take gurin Allah haka kuma addu'ar ku take gurin Allah. A'a, addu'ar manzon Allah fa a gurin Allah karɓaɓɓiya ce, ko kuma addu'ar ku ba kowace addu'ar ku ce take karɓaɓɓiya ba. Saboda haka kar ku ɗauka yadda annabi zai yi addu'a haka addu'ar za ta zama daidai da addu'an shashen ku ga shashi. A'a, addu'ar manzon Allah karɓaɓɓiya ce, ta wuce taku. Saboda haka kar ku yadda ku fusata annabi har annabi yayi addu'a mummuna akan ku. Haka wasu malaman suka fassara cewa la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha. Wasu malaman kuma suka ce a'a, abin da ake nufi da la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha yana nufin kar ku ɗauka yadda ‘yan wani ɗan uwanku wanda ba annabi ba ya kira ku zuwa ga wani abu, in kun ga dama ku amsa, in kun ga dama ku ƙi, ku sa kiran manzon Allah ma haka ne, ku ɗauki kiran annabi shi ma haka ne in ya kira ku, in kun ga dama ku je, in kun ga dama ku ƙi. Manzon Allah ya wuce haka. In manzon Allah ya kira ku dole ne ku je, in manzon Allah ya kira ku dole ne ku amsa, kamar yadda Allah yake cewa ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Na'am. To wasu suka tafi akan cewa abin da ake nufi da la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum kenan, kar ku ɗauka a zukatanku, ku kudurta a zukatanku cewa wato yadda kiran ɗan uwanku ga ɗan uwansa yake haka kiran manzon Allah yake gare shi. In ɗan uwanka ya kira ka, in ka ga dama ka amsa ka je, in ka ga dama ka amsa ka yi, in ka ga dama ka amsa ka ki, amma in manzon Allah ya kira ka fa, to wannan ya zama dole gare ka. Haka wasu malaman suka ce. Amma babban malamin tafsiri Muhammadul Amin Ash-Shankiti rahimahullah ya ce wannan fasara bata dace da haka ba. Yace inda ana nufin addu'a ne kamar yadda muka ce, wasu sun ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha, kar ku ɗauka ku kudurta a ranku cewa addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan ku kaman addu'ar shashen ku ne ga shashe. Haka wasu ka fasara. To Muhammadul Amin Ash-Shankiti rahimahullah ya ce a'a, Inda ana nufin addu'an manzon Allah ne, sai a ce la taj'alu du'a rasuli alaikum, la taj'alu du'a rasul alaikum. Kar ku sa, kar ku kudurta a ranku cewa addu'a da annabi zai yi akan ku ka du'a'u ba'dukum ala ba'din, kama addu'an shashin ku ne akan shashi. Ma'ana shashin ku in suka wa shashe mummunan addu'a, ba lalle ba ne addu'an ta karbu. Amma manzon Allah shi idan yayi addu'a kan ku, addu'arsa za ta karbu. Saboda haka shi Muhammad al-Amin ash-Shankiti rahimahullah yake cewa abin da aya take nufi, kar ku kudurta a ranku cewa ko kuma ku sa kiran shashen ku ga shashe ya zama kaman kiran ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai bambanci da yawa, malamai sun fi tafiya akan wannan. Amma Abubakar Jabir Aljazairi, Allah ta'ala ya ji kanshi da rahama, ya faɗa a tafsirinsa Aisarut Tafasir lil Kalam al-Ali al-Kabir cewa la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dukum ba'da, zai iya ɗaukan abubuwa kaman guda uku. Kar ku maida addu'ar manzon Allah ta zama in annabi yayi addu'a ya zama kamar addu'arsa kamar addu'ar ku. Addu'ar manzon Allah ta fi taku dan tashi karɓaɓɓiya ce. Saboda kar ku fusata shi har yayi mummunan addu'a akan ku kuma ta kama ku. Yace kuma ayar za ta iya ɗaukan kar ku dinga kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaman yadda kuke kiran ƴan uwanku. Sa'annan za ta iya ɗaukar ku sassauta harshenku a ƙasa, ba ku ɗaga shi a sama ba yayin kiran manzon Allah kamar yadda kuke kiran ƴan uwanku da ƙarfi. Bi ma'ana in kun zo kiran manzon Allah kar ku kira shi da sunansa, kar ku ce masa Muhammad. Ka ce ya Muhammad, ya Muhammad, ba girmamawa ga annabi, sai dai ka ce ya Rasulallah, ya Nabiyallah, ya Rasulallah, ya Nabiyallah. Da sun kasance in za su kira annabi sai su ce ya Abal Qasim, ya kai baban Qasim, ko da wani makamancin irin wannan. Saboda haka sai Allah ya saukar ya ce bai kamata ku dinga wa annabi irin wannan kiran ba. In za ku kira annabi ku ce masa ya Rasulallah, ku ce masa ya Nabiyallah, suna na girmamawa, ba kamar yadda shashen ku za su kira shashe da tsuran sunansu ba. A'a, ya zama akwai girmamawa a ciki. Sa'annan kuma ya zamana sautin ku ƙasa-ƙasa, ƙasa-ƙasa, ya zama na ƙasa-ƙasa ba sama-sama ba, kamar yadda Allah ya hana cewa kar ku ɗaga sautin ku sama da sautin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Yawwa, aram Allah ya saka da alkhairi. Ayoyin zan dinga kawo su ne a gurguje saboda lokaci. Kuna ji na ko? Allah ya hana ɗaga sauti sama da sautin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma a bayyana masa magana kamar yadda shashen mu suke bayyana wa shashi. Annabi ya wuce haka, babban mutum ne mai daraja, Nabiyullah ne, Rasulullah. Ya kamata maganar mu ya zama da ladabi ga manzon Allah, maganan ku ya zama da ladabi da girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama na kuna sassauta sauti, sa'an nan kuma ku kira shi da sunan girmamawa, ba ku ce masa Muhammad ba. Amma kuma a nan akwai wani iskali. Misali can ana ce Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila, ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. To kaga can ka ce Muhammad, nan kuma an ce kada kira shi da sunan Muhammad. Sa'annan ne idan ka ce ana muttabi'un li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kai laifi baka yi ba. Shine babban malami Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullah yake faɗa a tafsirin sa at-Tafsir ath-Thamin lil Allamah al-Uthaymin, yake cewa an hana ka kira sunan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama idan ba ta hanyar ba da labari ba.
In ta hanyar ba da labari ne, misali ka ce ni mai imani da Annabi Muhammad ne, ni na yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan baka yi laifi ba. Amma gaba da gaba, gaba da gaba, ko za ka tambaye shi wani abu, ko za ka nemi wani abu a gurinsa, ko za ka tambaye shi wani abu, ba cewa za ka yi masa ya Muhammad ba, sai ka ce ya Rasulallah, ya Nabiyallah. Ina fata muna fahimta. Wannan tarbiyyantarwa ba wai ta tsaya ne kawai ga Annabi da sahabbai ba, har mu ma a yau. Bai kamata ba ka zo kana kiran malaminka da sunansa, sunansa Musa, ka ce Musa, da Allah Musa ya batun ina tambaya, ko kuma da Allah Haruna ina tambaya. Kaga ba girmamawa, ba mutuntawa, ba kaddarawa, ba darajawa. Ko kai wani ma in zai tambayi malami ce kai malam, da Allah dan ji nan malam, ka ji ni malam, ko dan ji nan nace ba. Kaga wannan ba tarbiyya a ciki, ba ladabi a ciki. In malamin ka ne ma zaka kira shi, ka kira shi da mutuntawa. Akramakallah, afakallah, hayyakumullah, saddadakumullah, barakallahu fikum. Amma kai ka zo ba kunya, idan ka abushe, ce wane kaza. Kai mutanen mu ai wani ma zai yi tambayan ma daga dara yake yinta da isa, daga dara da isa. Jimana ako jimana malam, akwai ran da wani zai mun tambaya ce jimana malam, ai ko sauraron sa bai ba, jimana ni dan iska ne. Kaga ba ladabi ba tarbiya. Malamin nan fa karatu yayi, ba ka san ina da ina ya shiga karatun nan ba, ba ka san wace irin wahala ya sha ba, ba ka san wani irin lungu da sako ya shiga ba. A'a, dan Allah ala ramma, dan Allah afakallah, dan Allah karramakallah, amma babu. Kai jimana Sunusi kaza, musamman ma yana ganin kuna dan wani harka da shi, kaga ba girmama, ba mutuntawa, ba kuma tarbiyya a ciki. Yadda aka ce ka girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, zamanin Annabi an hana su kira shi irin wannan suna. Kuma a yau malaman ku masu karantar da ku, magabatan ku, mai koya maka addini, kar ka masa irin wannan kira. Na ce ba kowa ne kawai ka kira shi daga dara da isa. Wallahi mutane haka suke da yawa a wannan lokacin, ba su da tarbiyya na mu'amalantar mai karantar da su addini, babu shi. Saboda haka kamar yadda aka hana wa'ancan su kira Annabi da sunansa, haka kai ma aka hana ka kira malaminka da sunansa. Haka aka hana ka babanka ma ka kira shi da sunansa. Yanzu babanka sunan babanka Haruna ne, ka zo ka ce Haruna ina kwana, kaga ana ku shirya ba, ka rena shi, ba mutunci a ciki, ba mutuntawa, ba kaddarawa, ba kimantawa. Amma me zaka ce masa? Baba. Ka karama shi, ka mutunta shi. Amma ka zo ka kira tsuran sunansa, ba tarbiyya a ciki, ba kyautatawa a ciki, kuma shi karan kansa ba zai ji daɗi ba. Yanzu malami ne zaka tambaye shi kace masa wane, ka kira shi da sunansa, in fatawa kake son nema a gurinsa zai baka fatawan ne a fusace. In ma wani abu ne yake so ka samu a gurinsa, ba zai ji daɗin maka abun ba. To wallahi galibi mutanenmu haka suke, galibi mutanenmu haka suke. Musamman ma mutum yana gani da ɗan wani abu na hali na ɗan wasu kwabbai tare da shi, ina ji da gadara, ina ji da isa, wane kaza. To ina ba da shawara, duk malamin da aka masa haka kare saurari, kar ka yadda ka bashi amsa. In ya ce maka da Allah ji malam, ka ce ban ji ba, saboda ba mutuntawa ba kaddarawa. Ai ba shi yasa ka makaranta ba, ko ya sai kai karatu, ko shi yasa ka makaranta ma ba za ka yi wannan ba. Saboda haka Allah madaukakin sarki yake cewa kar ku sa, wato kar ku mai da kiran Annabi ma ya zama daidai da shashin kuke kiran shashi. Akwai bambanci. Qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwadha. Allah ya ce hakika Allah ya san waɗanda suke sulalewa a cikin ku a ɓoye, shine ma'ana yatasallaluna. At-tasallul shine wato ta fita a hankali a ɓoye a ɓoye. Liwadha, al-liwadh inna inji Imam Tabari ya ce shine juna su dinga fakewa da juna. Haka munafikai suke. In sun zo za su gudu, sai wani ya dinga ɓuya a bayan wannan, wannan ya dinga ɓuya a bayan wannan, wannan ya dinga ɓuya a bayan wannan, dan kar a ga idansa. Haka za su yi a sun koyi munafurci munafurci har su fita, su sulale su fita a fakaice. Allah ya ce hakika ya san waɗanda suke sulalewa a cikin ku su dinga fita a hankali a ɓoye kuma suna ɓuya a jikin juna. Na aka falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi, waɗanda suke saba umarnin manzon Allah su kiyaye, An tusibahum fitnatu, kar wata fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko kuma wani irin azaba mai raɗaɗi ya same su, ya shafe su a gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ko a nan duniya ko kuma duniya da lahira ɗin duka. Saboda aka saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haramun ne. Wannan aya wato da ita malamai na usulu suke kafa hujja akan wajibcin umarnin da babu ƙarina. Kaga in ba dan umarnin wajibi ba ne, da Allah ba zai biyo da wato wa'adi na azaba ko uquba daga baya ba. Da haka umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajibi ne, dole ne sai mu dinga yin ƙoƙari wajen bin umarnin manzon Allah da kuma aiwatar da shi. Anan za mu dakata saboda hukuncin lokaci. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abin da muka kuskure Allah ya fi mana, sai in Allah ya kai mu gobe insha Allah. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa iyyakum ya shaykh. Shakara Allah sa'ikum ya ba mu lada gaba ɗaya.